Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa direba ya rasu yayin da jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Kano ya jirkice a Kaduna. Jirgin ƙasa mai barin siririn layin dogo da ya taso daga Lagos zuwa Kano ya jirkice a farin ruwa da ke kusa da Jaji a ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, inda hakan ya yi sanadiyyar rasuwar direban jirgin. Abdullahi Alhaji, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta ƙasa wato NRC reshen arewacin Najeriya a Zaria, ya tabbatarwa da kamfanin dillancin da labarai na ƙasa NAN afkuwar lamarin a yau Alhamis a Zaria. A cewar Alhaji Bala Kawu, direban jirgin ya rasu ne a yayin da jirgin da ke jigilar kayan lemon kwalba zuwa Kano ya jirkice. Ya ce lamarin ya faru ne sakamakon lalata da kuma ta'annati da ake yi wa layin dogo a yankin. Alhaji ya ce a halin yanzu ana ci gaba da aikin fito da gawar direban da kuma ta yadda jirgin ya ci gaba da tafiyarsa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan musulmi, Ubangiji Allah ya rusa waɗanda suke son rushewar ƙasarmu, Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya ya kuma ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.